Amra biyu a gidanmu kafin a ranar na uku suka kama hanya suka koma makaranta. Bayan sun raka mahaifina da addu'ar samun rahamar Allah. Tun daga bakin gate ɗin makarantarmu Amra ta fara ganin wani baƙon al'amari yana faruwa. Domin kuwa duk inda suka wuce sai ta ga ɗalibai ana bin ta da kallo, wasu kuwa har nuna ta suke wanda ta rasa gane dalilin hakan. A haka dai suka ci gaba da tafiya har suka doshi hanyar hostel. Sai dai abin mamaki shi ne, suna isowa dab da wata dabar wasu 'yan mata da samari kunnuwan Amra suka jiyo mata wata kalma da ta yi matuƙar ba ta mamaki. Kun ganta? Waccan ta tsakiyar ita ce ai. Ku ganta kamar ta Allah ashe munafuka ce. Kullum cikin hijabi ashe na ƙarya ne. Wani saurayi ya faɗa yana nuna saitin inda Amra ɗin take. To kai dama Hamza ai kawai ka kalli masu sanya hijab ɗin nan ka ƙyale su. Domin kuwa duk munafukai ne, cikinsu fal yake da iskanci. Da sauri Amra ta kai dubanta wajen samarin sannan ta dubi su Azra. A tunaninta ba da ita suke maganar ba, sai dai tana kallon su ta ga ita suke nunawa. Azra, kun ji abin da waɗancan suke faɗa kuwa? Wallahi na ji su amma share su, neman magana ne kawai. Azra ta faɗa cikin son ta kawar da zancen. Haka dai suka ƙarasa hostel inda suna shiga suka ci karo da Firdausu ta nufo su hankali tashe. Tare da kama hannun Amra ta ce, Amra, don girman Allah idan kin ƙarasa shiga cikin hostel duk wanda kika ji ya miki wata maganar banza kar ki saurari kowa. Firdausu, lafiya kuwa, mai yake faruwa? Amra ta faɗa fuska cike da mamaki. Ba komai, ke dai kawai ki yi abin da na ce. Firdausu tana kaiwa nan a zancen nata ta wuce su Amra da sauri ta bar wajen. Shiru Amra ta yi cike da mamakin waɗannan abubuwan. A can gidanmu kuwa cike gidan yake da mutane har a sannan gidan kamar yau aka yi mutuwar. Kun san yadda gidan mutuwa yake a wannan zamanin. Wanda ya mutu shi ne dai ya mutu sai kuma 'yan uwan shi na jiki wanda mutuwar ta shafe su. To haka take a gidan namu ma inda wasu cin abinci ne ya kai su, wasu kuwa gulma ce ta kai su. Kowa dai da abin da ya kai shi. Ke ƙawata, kin ga wani bidiyo da aka yi posting ɗazu a TikTok? Wata mata ta faɗa tana nuna wa ta gefen ta wayar tata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ƙawata wannan ai yarinyar da suka kwana a gidan nan ne jiya, ƙawar Amira. Matar ta faɗa tana ƙasa-ƙasa da murya, wai gudun kar na ji ta. Sai dai bata san ta makaro ba, domin kuwa caraf na ji dirar maganar tata a kunnuwana. Haka kawai na ji gabana ya shiga bugawa, inda na ji a raina ina son na ji akan abin da suke maganar. A hankali na tashi sannan na nufi inda suke zaune ɗin na zauna a gefensu. Su kuwa ganin na dawo kusa da su sai suka ƙara ƙoƙarin sauya zancen da suke ɗin. Ni kuwa hannu na sanya na ɗauki wayar da take kan cinyar matar sannan na ce mata cikin dasasshiyar muryata, wacce kana ji ka san ta gaji da kuka, "Nuna man bidiyon da kuke magana a kai." Haka kawai matar ta ji na mata wani irin kwarjini take ta karɓi wayar ta shiga TikTok ɗin sannan ta kunna bidiyon. Fuskar Amra ce ta bayyana a jikin bidiyon inda ta shiga toilet sanye da towel. Sannan ta cire shi ta ajiye a gefe sai ga ta tsirara haihuwar uwarta tana wanka. Wata irin sarawa kaina ya yi take kuma wayar ta suɓuce min a hannu. Inda na fara ganin dishi-dishi sai kuma cak numfashina ya datse, inda na zube a wajen a some. Nan fa mutane aka yo ca a kaina, inda kowa ya shiga faɗin albarkacin bakin shi. Mahaifiyata ce ta nufo ni cikin tsananin tashin hankali tana kuka. Waɗanda ba su san dalilin somewar tawa ba cewa suka fara yi na zama marar tawakkali. Domin kuwa izuwa yanzu ya kamata a ce na karɓi wannan ƙaddarar da ta same mu. Na yi haƙuri, tunda shi kam mamaci ya riga da ya mutu. Haka dai kowa ya shiga faɗin ta bakinsa. Bayan wani lokaci aka yayyafa min ruwa na farfaɗo. Ina farfaɗowa da sunan Amra na farfaɗo a bakina, inda na kai dubana wajen waɗannan matan. Sai dai wayam inda suke zaune ɗin babu su ba alamarsu. Ashe wai tun lokacin da suka ga na some ɗin suka cika wandonsu da iska. Ina wayata Umma? Shi ne abin da na faɗa ina kallon inda Umma na take tsaye. Kallo na Umman nawa ta shiga yi cikin tsananin mamakin abin da ta ji na ce ɗin. Ni kuwa ganin irin kallon da Umman take min, sannan na lura ba ta da niyyar ba ni wayar tawa, ya sanya na tashi da gudu na tsallake duk tarin mutanen da suke zaune a wajen. Sannan na shige cikin ɗakina.
Inda na tarar da wayar tawa a yashe a kan gado. Da sauri na ɗauko ta sannan na shiga namba ɗin Amra, sai dai no answer. Na mata kira ya kai 10 a jere amma ba a ɗagawa. Nan fa hankalina ya ƙara ɗugunzuma. Wayar Azra na shiga kira inda ina mata bugu ɗaya ta ɗaga. Shegiya munafuka makira algunguma, ina Amra? Duk da ba na gabanta amma sai da na fahimci cewa ta ji zafin zagin da na mata ɗin. Ban damu ba inda na ci gaba da magana. Wallahi Azra, ban taɓa sanin cewa ke azzaluma ba ce sai a yau. Tabbas kin cika shaiɗaniya, amma sai dai ki sani. Wallahi ba ki yi nasara a kan Amra ba. Domin kuwa sai na tona miki asiri, ki jira dawowata makaranta ki gani, tsinanniya kawai. Sanin hakan da na yi Amira shi ya sa na miki babban tanadi. Ki sani cewa kin makaro, domin kuwa ni Azra murucin kan dutse ce. Ban fito ba sai da na shirya. Amira, ina nan ina jiran ki, don Allah ki tona min asiri, kin ji? Azra tana kaiwa nan a zancenta ta datse wayar ta bar ni da baki a sake. Kan ku ce kwabo gidan mutuwa ya zama dandalin zancen Amra. Domin kuwa cikin ƙanƙanin lokaci aka bi duk wata kafa ta sada zumunta aka yaɗa wannan bidiyon. Kafin wani lokaci bidiyo ya sami viewers sama da mutum 500,000 a TikTok, banda Facebook da sauran kafafen social media ɗin. Wani abin da zai ba ku mamaki da kuma zai ɗaure muku kai shi ne, duk bidiyon da aka sanya ɗin a lokaci guda aka sake su. Sannan gaba ɗaya sunan Amra ne akan duk akawun ɗin da aka ɗora bidiyon. Wannan ya tabbatarwa da mutane cewar Amra ɗin ce da kanta ta yi posting bidiyon tsiraicin nata. Lokacin da labarin wannan bidiyon ya riski Amra, ƙaryatawa ta yi. Sai da ta gan shi ido da ido kafin fa hankalinta ya tashi, inda ta shiga suma tana farfaɗowa. Domin kuwa ta suma ya kai sau 5. Ga wasu irin zantuka da ta dinga yi marasa kan gado, kana jin su za ka ce ta zauce. Duk wanda yake wajen Amra a wannan lokacin sai da ta ba shi tausayi. Hatta ita kanta Afra sai da ta ji tausayin Amra ɗin. Take wani irin da na sani ya rufe ta, inda ta shiga rusa kuka ita ma kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Wani abin mamaki shi ne, su ne Azra sun fi uban kowa shiga damuwa, domin kuwa idan ka kalli Afra ta kalli Azra ka kalli Anisa, sai ka kasa tantance wacce ta fi wani shiga damuwa. Kafin wayewar gari bidiyo ya samu sama da 1 million viewers, likers kuwa ba za su ƙirgu ba. Haka cikin makarantar su Amra duk inda ka wuce ba zancen da ake wanda ya wuce na bidiyon tsiraicin Amra ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na jama'a, ku sanar da ni cewa mafarki nake. Amira, don Allah ku ce min mafarki nake, ba gaskiya ba ne abin da na kalla. Wayyo Allah na, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ubangiji Allah ka yi gaggawar ɗaukar rayuwata tun kafin na gano cewa ba mafarki nake ba. Amra ta faɗa wacce farfaɗowarta kenan daga suma na shida da ta yi kenan. Saurin riƙo ta Afra ta yi sannan ta sanya hannu ta toshe mata baki tare da fara magana cikin kuka. Amra, don Allah ki yi haƙuri ki daina kuka. Waɗannan maganganun duk ba su kamace ki ba a wannan halin da kike ciki. Amra, addu'a ita ya kamata ki yi. Da sauri Amra ta ɗago idanuwanta da suka kumbura suka canza kala saboda tsabar kuka sannan ta ce, Afra, haƙuri, haƙuri fa kike ambatar na yi. Afra, da gaske ne bidiyon tsiraicina ne yake trending a social media? Don Allah ku yi gaggawar sanar da ni. Anisa ce ta kamo hannunta wacce ita ma hawayen take amma na munafurci sannan ta ce, Amra, ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddarar rayuwarki. Amra, ki sani kowane bawa da kalar tashi ƙaddarar, kuma ita ƙaddara ba a iya kauce mata. Ki yi addu'a kawai Allah ya ba ki ikon cinye wannan jarabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan ya tabbata da gaske ni ce nake yawo tsirara a social media? Idan kuwa har haka ne to wallahi ban ga amfanin rayuwata a doron ƙasa ba. Gwanda na mutu kowa ya huta. Amra ta ƙarashe maganar tana gwara kanta da jikin gadon da suke zaune ɗin. Take kuwa kan nata ya fashe sai ga jini ya fara ɓulɓulowa daga goshinta. Amma duk da haka Amra ko a jikinta, ƙoƙari kawai take yi ta ga ta ƙara fasa kanta. Cikin hanzari Azra ta miƙe tare da ciro bandage a cikin side drawer ɗinsu.
Kasancewar suna da first aid box a ɗakin, inda suke ajiye 'yan abubuwan da ba za a rasa ba, irin su allurai da wasu magungunan haka saboda gudun abin emergency ya faru. Ƙoƙarin riƙe Amra ta fara domin a samu damar tsayar da jinin da yake zubo mata ɗin. Amma ina, Amra gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta. Lokaci guda ta fara wasu irin buge-buge kamar mai wasu aljanu, kanta kuwa ba ta daina buga shi a jikin gadon ba. Da ƙyar su Afra suka haɗu suka danne ta, sannan Azra ta samu ta naɗe mata kan nata da bandage ɗin, tare da yi mata allurar kashe zugi. Buɗe baki Afra ta yi za ta mata magana, sai dai cikin sauri Amra ɗin ta katse ta sannan ta ci gaba da magana. Kar ki ce min komai, Afra. Shin mai na aikata a duniya wanda na cancanci irin wannan mummunan hukuncin? Shin waye yake son ganin bayana a doron ƙasa? Mai na aikata musu? Tabbas duk wanda ya min wannan cutarwar, wallahi wallahi ba zan taɓa yafe mishi ba, domin kuwa bai cancanci yafiyata ba. Jikin Afra ne ya ƙara yin sanyi jin kalaman da Amra ɗin take yi. Tabbas sai a yanzu ta fara nadamar abin da suka aikata mata ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai yasa na bari shaiɗan ya yi galaba a kaina? Mai yasa na bari soyayya ta rufe min ido har na manta da muhimmancin ƙawance da kuma zaman tare? Mai yasa na yadda aka haɗa kai da ni aka cutar da baiwar Allah nan? Yanzu da wane ido zan kalle ta har na nemi yafiyarta? Kallonta Azra ta yi sannan ta mata wata alama da ido wacce na kasa fahimtar ta menene. Turo ƙofar ɗakin namu aka yi aka shigo, inda muka ga wasu 'yan mata ne guda biyar suka shigo tare da neman waje suka zauna. Sannan ɗaya daga cikinsu ta dubi Amra ta ce, "Subhanallah Amra, ashe abin da ya faru kenan, asha. Gaskiya abu bai yi kyau ba, bai kuma yi daɗi ba. Kamar ke yadda kike da ilimin addinin nan amma a wayi gari kin yaɗa tsiraicinki a duniya. Gaskiya ilimi bai yi rana ba." Ta ƙarashe maganar tare da sakin wata shewa ita da abokan nata. Ai Afra ba ta yi wata-wata ba ta tsinke wacce take maganar da wasu irin tagwayen maruka. Sannan ta nuna ta da yatsa. Ke fa daman Khadija ba ki da mutunci. Inda mutunci yake ma ba ki dosa ba. Ke a rayuwarki ba ki da wani buri kullum wanda ya wuce ki ga kin tozarta mu. To ki yi gaggawar fice mana daga cikin ɗaki tun kafin mu sauya miki kamanni. Afra ta ƙarashe maganar tana sakin wani irin huci. Kan bala'i! Ni za ki mara, Afra? To wallahi yau sai dai ko mu ko ku a cikin ɗakin nan. Don wallahi yau sai dai a yi kare jini biri jini. Khadija ta faɗa tana mai yin kukan kura tare da kai wa Afra wata irin wawar shaƙa. Ai fa nan su ma sauran 'yan matan da suka shigo tare da Khadija suka mara mata baya, tare da rufe Afra da duka. Ganin haka ya sanya su Azra ma suka shigar wa Afra, inda take faɗa ya kacame a tsakaninsu. Duka suke kai wa junansu ta ko'ina ba ƙaƙƙautawa. Burin kowa shi ne ya yi galaba a kan ɗan uwanshi. Allah sarki Amra kuwa baiwar Allah. Tana zaune a gefe kamar wata mutum-mutumi kamar an dasa ta. Hayaniyar da maƙotan ɗakin su Afra suka ji ne ya sanya su saurin fitowa tare da nufar ɗakin nasu. Sannan aka shiga tsakaninsu aka raba su. Amma fa kowa sai da ta ji a jikinta. Duk sun haɗa wa kansu jini da majina, kowa ka kalla sai huci yake, suna aika wa junansu harara. Haka dai aka samu aka ja su Khadija aka fitar da su daga cikin ɗakin. Sai aika wa su Afra da zagi suke ta uwa ta uba. Su Khadija wasu ƙawaye ne a class ɗin su Afra, waɗanda ba su da maƙiya sama da su Amra. Ba don komai ba sai don yadda su Afra suka fi su ja a cikin class ɗin. Wannan dalilin ya sanya suka tsane su, musamman Amra da kowa yake son ta a cikin makarantar, daga malamai har ɗalibai. Burin kowa shi ne ya yi mu'amala da Amra, saboda ƙoƙarinta da kuma kyawawan halayenta. Sunan ƙungiyar su Khadija shi ne Iron Ladies ko Zafafa Shida. A lokacin da labarin su Khadija suka samu labarin abin da ya faru da Amra, sai da suka ɗauki bidiyon suka ƙara reposting a Instagram da Twitter, sannan suka dinga jin kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Allah sarki! A ɓangaren Anwar kuwa bai san abin da yake faruwa ba, kasancewar shi ba ma'abocin hawa social media ba.
Kuwa bai san abin da yake faruwa ba.
Kasancewar shi ba ma'abocin hawa social media sosai ba ne, domin kuwa shi WhatsApp ma kawai ya fi yi, WhatsApp ɗin ma ba wani sosai ba. Hakan ya sanya ko Amra bai bar ta ta buɗe shafuka a social media ba. Iya WhatsApp ita ma ya amince mata take yi. Kuma daman ita ma ba wata ma'abociyar son chatting ɗin ba ne sosai. Yawanci idan ka ganta a WhatsApp to group ɗin class ɗinsu ta shiga ko kuma irin suna da online class ɗin nan haka. Ko kuma Anwar ya ce ta hau su yi video call. Kwance yake a cikin ɗakin shi yana danne-danne a cikin kwamfuta ɗin shi. Akwai research ɗin da yake yi. Bugo ƙofar ɗakin nashi da aka yi aka shiga da ƙarfi ne ya sanya shi saurin ɗago kai ya kalli wane mai ɗanyen kai ne haka. Ƙanin shi ya gani tsaye mai suna Nazir yana riƙe da waya jikin shi sai rawa yake. Kallo ɗaya za ka mishi ka fahimci tsantsar tashin hankalin da yake ciki. Sannan ka gane cewa akwai wani babban al'amari da ya ɗaga mishi hankali. Subhanallah, Nazir lafiya kuwa? Anwar ya faɗa yana miƙewa tsaye tare da rufe kwamfuta ɗin sannan ya sauko daga kan gadon. A daidai wannan lokacin kuma mahaifiyar shi ita ma ta faɗo cikin ɗakin kamar an jeho ta. Ina kuwa lafiya? Anwar, kai daman ashe karuwa kake shirin auro mana ka kawo mana ita cikin gidan nan ba mu sani ba? Da sauri Anwar ya dubi mahaifiyar tashi cike da mamakin maganar tata sannan ya ce, Mama, ban gane karuwa ba, wace ce karuwa ɗin? I dole ka ce haka mana, tunda an mana rufa-rufa ana ƙoƙarin ƙaƙaba mana karuwa a cikin zuri'a. To wallahi an yi walƙiya mun gano halin kowa, munafukai kawai. In dai ina numfashi a doron ƙasa wallahi ba za ka taɓa auren wannan tsinanniyar yarinyar ba. Karuwa wacce ta gama tallata wa duniya jikinta. Kai ko bayan raina ne ban amince da ka auri wannan yarinyar ba. Wani irin sarawa Anwar ya ji kanshi ya yi. Lokaci guda ya dafa kan sannan ya fara takawa a hankali ya ƙarasa wajen mahaifiyar tashi. Sannan ya dube ta ya ce, Mama, wallahi kin sanya ni a duhu, gaba ɗaya maganganunki sun ƙulle min kai. Mama, don Allah ku fitar da ni haske. Kallon shi sama da ƙasa mahaifiyar tashi ta yi irin kallon ka raina min hankali ma tukunna, tare da jan tsaki sannan ta ce, Kai Anwar, ka kalle ni da kyau. Shekaruna 50 a duniya, don haka kar ka yi ƙoƙarin wasa da tunanina. Ka nuna man cewar ba ka san abin da yake faruwa ba. To ni dai na faɗa maka, wallahi ba Amra ba, ko uwarta ce kai, zuri'ar su Amra ma ba ka isa ka nemi aure a cikinta ba. Shi ma uban nata ashe munafuki ne. Kwanta-kwanta ya yi wa mutane, ya sanya ake masa kallon alaramma. Har yake jagorantar mutane, ashe munafuki ne. To wallahi Allah ya tona musu asiri, kuma kuɗinmu da suka ci wallahi biyar ba za mu bar musu ba. Sai sun biya komai, ko na maka su a kotu. Tana kaiwa nan a zancenta ta fice a cikin ɗakin tare da banko ƙofar kamar za ta karya ta. Ta bar Anwar a tsaye cikin al'ajabin wannan baƙon al'amari. Bayan fitar mahaifiyar tasu daga cikin ɗakin, daga Anwar har ƙanin nashi rasa wanda zai yi magana aka yi. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin dai Anwar ya tattaro duk wani ƙarfin hali da ya rage mishi. Sannan ya taka a hankali har ya ƙarasa gaban Nazir. Sannan ya fara magana cikin sanyin murya. Nazir, ka min bayani mai yake faruwa. Jikina ya riga da ya gama bani cewar ba lafiya ba. Wayar hannun shi kawai Nazir ya miƙa wa Anwar bayan ya yi playing bidiyon Amra ɗin yana jin zuciyar shi kamar za ta fito waje. Don yadda ya ji ya tsani Amra ɗin. A lokacin da idanuwan Anwar suka sauka a kan bidiyo ɗin, kallo ɗaya ya yi wa bidiyon ya ɗauke kanshi tare da furta, A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Ya faɗa ba tare da ya lura da fuskar wace ce a jikin bidiyon ba. Har ya buɗe baki zai ce wani abu sai kuma maganganun mahaifiyar shi suka shiga mishi yawo a kunnuwa. Ina kuwa lafiya Anwar, kai daman ashe karuwa kake ƙoƙarin auro mana ka kawo mana cikin zuri'a? I dole ka ce haka mana, tunda an mana rufa-rufa ana ƙoƙarin ƙaƙaba mana karuwa a cikin zuri'a. Haka Anwar ya dinga jin kalmar karuwa tana masa yawo a cikin kunnuwa. Lokaci guda ya yi saurin zabura tare da ƙara kai duban shi akan wannan bidiyo a karo na biyu. Wani irin sarawa kan Anwar ya yi a lokaci guda tare da jin wata irin hajijiya tana ƙoƙarin kayar da shi. Ga wani irin gumi da ya shiga karyo mishi, tun daga tafin ƙafa har tsakar kanshi. Nazir bai yi aune ba sai ganin Anwar ya yi ya zube yashi a ƙasa ko ƙwaƙƙwaran motsi bai yi ba. Da gudu Nazir ya nufi kanshi yana kiran sunan shi. Amma shiru. Nan fa ya ruga waje da gudu yana ƙwala wa mahaifiyar shi kira cikin tsananin ruɗani da tashin hankali. Garin Giwa. Ba wanda ya san abin da yake faruwa da Amra ɗin a can gidan nasu. Sai dai kafin wani lokaci wasu daga cikin tsirarun 'yan garin sun fara cin karo da bidiyos ɗin, Inda kan ka ce kwabo har bidiyo ya fara yawo a cikin garin. Tuni rabin 'yan garin sun samu ganin wannan bidiyon rashin kunyar na Amra. Domin kuwa har waɗanda ba su da waya ma sai da suka ga bidiyon, wannan nuna wa wannan, wannan nuna wa wancan. Haka aka rinƙa fasin-fasin da bidiyon. Inda magana ta shiga tashi a cikin garin irin ƙananan maganar nan. Da yawa take suka shiga yin Allah wadai da wannan halin da Amra ɗin ta ɗauko. Inda wasu kuma suka shiga yin Allah ya ƙara, daman ai shi Malam Kabiru laifin shi ne. Ba ya dage sai 'yar shi ta yi karatu ba? To ai ga irin ta nan, tun ba a je ko'ina ba ta janyo mishi abin kunya. Wasu kuma cewa suka yi daman kwaɗayin abin duniya ne da kuma son duniya ya sanya shi har ya kai 'yar shi makaranta wata uwa duniya. Cikin waɗanda suke waɗannan maganganun har da manyan abokanan Malam Kabiru ɗin. Waɗanda lokacin da suka samu labarin cewar Malam Kabiru zai tura 'yar shi karatu jami'a, sun same shi sun ba shi shawara a kan kar ya kai ta ɗin. Inda suka nuna mishi illar hakan, amma sai bai yi amfani da shawarar tasu ba. Abin da ba a fiye yi a garin ba shi ne a kai yarinya makarantar gaba da sakandare. Yawancin yara daga sakandare school an musu aure. Da yawa daga cikin masu maganar sun fi ganin laifin Malam Kabiru a kan laifin Amra. Domin kuwa cewa suke yi da a ce bai kai Amra ɗin makarantar ba, da duk haka ba ta faru ba. Sai dai bakin alƙalami ya riga da ya bushe, ƙaddara ta riga fata. Haka dai kowa ya dinga tofa albarkacin bakinsa. Kan ka ce mai duk wani alkhairin Malam Kabiru ya disashe a idon mutane, inda aka shiga jifar shi da munanan maganganu saɓanin da da duk wanda zai buɗi baki ya faɗi magana a kan Malam Kabiru ɗin, to alkhairi ne zai biyo baya. Daga shi har iyalan shi ba wanda yake da wani mummunan aibu a idon mutane. Amma ga shi yau an wayi gari mutane sun baɗa wa idonsu toka sun manta da waye Malam Kabiru a wajen mutanen garin. Dalilin abin kunyar da aka ci karo da shi na 'yar shi. Ɗan adam kenan, fiye da haka ma in dai wannan duniyar ce. Mutum ya yi abu ka ɗauka, kai da ka yaɗa ka fi shi zunubi, wallahi kai da ka yaɗa ka fi shi zunubi. Amma mutane burinmu kawai mu ga ɗan uwanmu cikin wani bala'i ya yi abu, mu ƙwanƙwasa ma wancan, mu ƙyanƙyara ma wancan sai ka ce ganga. Alhali dukanmu mutuwa za mu yi mu koma ga mahaliccinmu. Haka za a tashi ranar shaida kana zare ido. Kuma ma wani abun ma mutum fa bai gani ba. Yanzu bidiyon nan kawai nata aka gani, amma kowa zarginta zai yi. Ba wanda zai tsaya ya bi ba'asin me ya faru, ya aka aka ga bidiyon ta, menene ya faru, ƙulla-ƙulla aka mata komai. Ba wanda zai yi wannan tunanin. A'a, kawai dai mu dai ɗauka mu tura mu ce ai ga ta nan 'yar iska ce an kama ta tana yi. Kuma alhali dukanmu ba wanda ya isa ya ba da shaidar cewa ya kama mutum ya yi wannan abu. In ma kai ka gani dole sai ka kawo wannan shaidun da addini ya ce. Amma mutanenmu sun iya ƙara wa miya gishiri. Ka ga an yi mata barbaɗe-barbaɗe har abin da bai kamata ba an ƙara a ciki. Da an ƙwanƙwasa maka kai kuma mai baki kamar zarto, ka je kai ma ƙwanƙwanƙwan ka ƙwanƙwaƙa ma wancan, ka ƙwanƙwaƙa ma wancan, a haka a haka labari ya dinga yawo. Allah ya sa mu dace, ya kare mu daga munafukanmu na kusa da na nesa, tsinannu masu jira mu yi abin alkhairi ba su faɗi, muna yin na sharri matsiyata, bakinsu za ka fara ji, har a fara tuntuɓar ka ashe an yi kaza, shaggu 'yan baƙin gida. Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu matsiyata. Malam Kabiru ne ya fito daga cikin rumfar ƙofar ɗakin nashi. Sanye yake cikin babbar riga wanda kana ganin shi ka san mutum ne mai cike da dattako da kamala. Buta ya ɗauka a wajen randa inda ya nufi bayi domin kama ruwa. Kasancewar lokacin sallar azahar ya ƙarato. Bayan ya fito daga bayin ne ya tarar da Gwaggo Sa'adatu tsaye a bakin rumfa tana jiran shi, hannunta riƙe da asuwaki. Tana ganin fitowar tashi ta yi saurin ƙarasawa ta karɓi butar hannun shi, sannan ta kai mishi wajen alwala. Sai da ta miƙa mishi asuwakin ya fara yi domin kuwa hakan yana daga cikin al'adar shi. In dai zai yi alwala to sai ya yi asuwaki, haka bayan ya kammala ma. Ɗan rusunawa Gwaggo Sa'adatu ta yi ɗin kafin daga bisani ta ce, "Malam, don Allah ko zan iya cewa wani abu?" Zama Malam Kabiru ya yi a kan dutsen da yake alwalar kafin ya dube ta ya ce, "To shi kenan, ki yi maganarki, Allah dai ya sa ba doguwar magana ba ce ba." "Malam, yau ɗin ne na ga kamar wani abu yana ɗan damun ka. Allah dai ya sa lafiya." Dogon numfashi Malam Kabiru ɗin ya ja sannan ya ce, "Ba komai, amma idan na dawo daga masallaci za mu yi magana." Ya faɗa sannan ya ci gaba da yin asuwakin. Bayan ya kammala asuwakin ne ya fara gabatar da alwala cikin natsuwa. Ya idar da alwalar sannan ya yi addu'ar bayan idar da alwala tare da ɗaga hannu sama ya yi addu'a sannan ya tashi. Tare da duban Gwaggo Sa'adatu ya ce, "To ni zan fita, sai kuma Allah ya yi dawowarmu." "To shi kenan Malam, a dawo lafiya."
Sa kai ya yi tare da ficewa a cikin gidan, sai dai mai yana fita ya ji masallacin da yake jan su sallah har an fara kiran sallar. Ko kaɗan Malam Kabiru bai kawo komai a ranshi ba. Ya ci gaba da nufar masallacin, a tunanin shi ya yi lattin fitowa ne, shi ya sa wani ya karɓi limancin, duk kuwa da cewar wannan shi ne karo na farko da hakan ta taɓa faruwa. Sai dai me, tun daga lokacin da ya fita daga cikin gidan nashi ya lura da cewar duk inda ya wuce majalisar mutane, sai ya ga ana nuna shi ana 'yan maganganu ta ƙasa-ƙasa. Ƙarin wani abin mamakin ma shi ne, duk inda ya wuce ya musu sallama sai ya ga ana ɗauke kai ana sunkuyar da kai ƙasa. Saɓanin da da idan ya nufo majalisar mutane ma tun daga nesa za a fara ɗaga mishi hannu, ana gaishe shi cikin girmamawa. Kan Malam Kabiru ne ya ɗaure ganin baƙon al'amarin da yake cin karo da shi ɗin. Haka dai ya daure ya ƙarasa cikin masallacin, amma zuciyar shi tana raya mishi wani abu yana shirin faruwa. Wasu mutane ya gani tsaye daga gefen masallacin sun idar da alwala suna jiran a yi kiran shiga sallah, su shiga cikin masallacin. Ɗaya daga cikin mutanen aminin Malam Kabiru ne ƙut da ƙut, tare suka taso, sannan kuma shi ne wanda ya kira sallah a yau ɗin. Da sallama ɗauke a bakin Malam Kabiru ɗin ya ƙarasa wajen mutanen, sannan ya miƙa musu hannu yana cewa, Malam Ɗalha sannunku dai, da alamu yau na yi lattin fitowa sallar na ga. Maganar Malam Kabiru ɗin ce ta katse ganin cewa duk mutanen da suke tsaye a wajen sun yi gaggawar barin wajen, sun shige a cikin masallaci an bar shi a tsaye ba tare da kowa ya tanka mishi ba. Sororo Malam Kabiru ya tsaya tare da bin hanyar da suka shige masallacin da kallo, yana jin zuciyar shi tana wata irin harbawa. Jin alamar tayar da iƙama da limamin yake shirin yi ne ya sanya Malam Kabiru jan ƙafafuwan shi da suka mishi sanyi ya shiga cikin masallacin. Sahun da yake gaba ya nufa ya tsaya, sai dai nan fa mutane suka shiga darewa, suna matsawa daga gefen Malam Kabiru ɗin, har ya zamana cewar shi kaɗai ya rage a sahun. Duk da cewa abin ya zamar mishi sabon abu kuma abin ya taɓa mishi zuciya, amma sai ya daure ya tayar da kabbarar sallah kamar yadda ya ji liman ya tayar da kabbarar sallah. A ranshi yana ayyana cewar in dai aka idar da sallah zai tsaya ya tambaya ko wani abu ya musu na ɓacin rai wanda bai sani ba sai ya ba su haƙuri. Bayan an idar da sallar sai da Malam Kabiru ya zauna ya yi lazumi kamar yacce ya saba kafin ya shafa addu'ar. Sannan ya juyo ya duba gabas da kudu da arewa na masallacin, ba kowa sai shi ɗaya. A hanyar shi ta komawa gida ya ci karo da Malam Ɗalha ya fito daga shagon wani mutumi, hannun shi riƙe da leda alamar abu ya siya. Malam Ɗalha, Malam Kabiru ya kira sunan Malam Ɗalha ɗin. Ganin cewa shi ɗin ya ɗauke kai kamar bai gan shi ba. Manna mishi Malam Ɗalha ɗin ya yi tare da ci gaba da tafiya kamar bai ji kiran da Malam Kabiru ɗin yake mishi ba. Har da ɗan ƙara saurin tafiyar tashi. Ganin cewa Malam Ɗalha ɗin ba shi da alama ko niyyar tsayawa ya sanya Malam Kabiru ƙarasawa da sauri. Ya sha gaban shi sannan ya ce, "Haba Malam Ɗalha, wai mai yake faruwa ne don Allah? Idan ma wani abu na aikata muku ai ba haka addininmu ya koyar da mu ba. Sai ku same ni ku sanar da ni, amma sai wa." Saurin dakatar da shi Malam Ɗalha ɗin ya yi tare da fara magana. A haka dai kamar na kirki, ga ka nan kowa ya ganka ya ga dattijon kirki. Amma kuma sai ga shi ka kasa ba wa 'yarka cikakkiyar tarbiyya inda har ta aikata abin da ko a ƙasar arna haramun ne balle mu musulmai. Wai wanda ya kasa kula da tarbiyyar 'yarshi ne ake zaton zai jagoranci al'umma ta hanyar addini? Ai wannan ma ba abin da zai yiwu ba ne. Ka yi ƙoƙari ka gyara ɓarakar da ta ɓarke a gidanka kafin ka yi ƙoƙarin gyara rayuwar wasu. Allah dai ya shirya wallahi, ai an yi walƙiya mun gane halin uban kowa. Malam Ɗalha yana kaiwa nan a zancen shi ya ratsa ta gefen Malam Kabiru ɗin ya wuce. Ya bar shi tsaye cikin ƙullewar kai kamar an dasa shi. Da ƙyar dai ya ja ƙafafuwan shi ya nufi hanyar gida, zuciyar shi sai saƙa mishi abubuwa iri-iri take yi. Ga faɗuwar gaban da ya ji ya tsananta mishi. Dab da zai shiga gida shi ne ya ji ana ƙwala mishi kira daga nesa. "Malam Kabiru! Malam Kabiru!" Juyawa ya kai duban shi zuwa inda mai kiran nashi yake. "Malam Kabiru, subhanallah, ashe abin da ya faru kenan? Gaskiya ka ba mu mamaki, wallahi ya kamar kai a ce an ci karo da bidiyon tsiraicin 'yarka yana yawo a duniya. Don Allah Malam Kabiru, a garin yaya ka bari haka ta faru? Ga shi nan duk gari ya ɗauka ko'ina maganar ake." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.